Za ki faɗa mana cikakken suna da kuma ƙaramar hukumar ki ko kuma gundumar ki da ƙungiyar ki ta Mama to Mama, idan kina da wani matsayi a.
Assalamu alaikum, sunana Furera Aliyu, 'yar jihar Bauchi a ƙaramar hukumar Darazo a cikin garin Kankiya.
To, ke memba ce a Mama to Mama koya?
Gaskiya ni memba ce a Mama to Mama lallai.
To, yaya za ki ba mu labarin yadda aka kafa wannan ƙungiya, aka tara ku, ya aka faro ta ma tukunna, sannan yaya aikace-aikacenta da aka faɗa muku?
So yadda aka faro ta, idan ba zan manta ba, akwai wani ƙungiya da ya zo daga Aliko Dangote Foundation. Lokacin an zo za a yi training a mutanen Darazo, so mu ma muna ciki gaskiya, amma dai labarin bai iso mu ba sai wannan rana. So wannan ranar ne labarin ya iso, to ai ma akwai program da aka shigo da shi Mama to Mama, so ana tunanin za a sami members a sa a ciki. So sai muka ce to ai mu ma dama ma'aikatan sa kai ne, mu muke volunteer a asibitocin garinmu, gyaran asibiti da sauransu, shara, duk ƙarshen wata ana haɗuwa a yi meeting, tunda mukan ɗebo yara a baya da hannayenmu mu kawo rigakafi wanda iyaye ba za su samu damar kawo su ba. Sannan mukan ɗauko abin nan, mu akan ba mu katuna na defaulter, mu bi mu ɗauko, mu yi trekking mu kawo su asibiti. So ayyukan da muke kenan dama can kafin ma shigowar ƙungiyar. So da ƙungiyar ta zo kuma, kaga bai kamata a nemo wasu a wani guri ba. So mu ɗin dai da ake yi da mu, sai aka ce to dole dai mu ɗin ne za a tafi da mu. So gaskiya a nan na tsinci kaina a Mama to Mama.
To, yaya aikace-aikacen da aka faɗa muku watakila za ku yi a wannan ƙungiya ta Mama to Mama, sannan da aka faɗa muku aikacen, duk da cewa wasu daga cikin ayyukan, shin akwai bambanci da wadda kuke da da, ko an samu wasu ƙari ne ko kuma rage ma?
So gaskiya kamar yadda ka sani, aikin Mama to Mama ya faɗaɗa da dama. So lokacin da aka zo Mama to Mama aka yi mana training a Cool Store a Darazo. So aikin da muke, makasudin aikinmu shine wayar da kan mata kan mahimmancin zuwa asibiti a ciki aƙalla sati 20 a wancan lokacin. So a je asibitin a aihu a hannun ƙwararriyar ma'aikaciyar lafiya, sannan a kai yaron rigakafi. Sannan abu na biyu shine, abu na uku shine a tabbatar da an karɓi family planning da kuma kulawar nan ta bayan haihuwa. Sannan ana so kuma a shayar da nonon uwa zalla har na tsawon wata 6. Sannan akwai kula da tsaftar jiki da na muhalli. Sannan akwai gwada yara 'yan wata 6 tamowa, wanda nonon uwa bai ishe su ba, ko wajen bayar da nonon yaran kan ja iska, yunwa tana kama yaran, ko rashin ingantaccen abinci yakan jawo sai su kamu da cutar yunwa. In mun je mun gwada MUAC ɗinsu, sai mu kawo report asibiti da suna da komai. So har ma kuma ni ina da wata ƙungiya ta Oxfam a dashen gata da suka koyar da mu Tom Brown. So kawai sai na haɗa mu Mama to Mama ɗin duka, na koya mana yadda ake Tom Brown ɗin. Wasu daga cikinmu na yin na siyarwa. So abun nan, wannan ward focal person namu kuma da RI provider sai suna ba da kayan, ana yi ana ajiyewa ma a asibitin free. In mun gwada yaron mun samu akwai, ana ma ba shi kyauta a wajen.
To, su mata masu juna biyu musamman a karkara, watakila wasu mazajen da a ba da goyon baya na wannan ɗabi'a da kuke so ku ɗabbaka a je asibiti a haihu, wasu kuma da a ɗan samu turjiya. Ya kuke samun ire-iren waɗannan matsaloli ko ci gaba a guraren ku?
So gaskiya muna samun ci gaba da dama. Dan idan aka ce maka ci gaba shine in an samu kashi 100, 60 suna kan hanya. To ba za dai mu ce mun yi pass ba, amma dai mun dan ci gaba akan da, tunda da maybe 30 ne muke da shi, 70 suna cikin wani hali. So tunda yanzu muna kan gabar da muna ganin mun samu 60 akalla. So ba mu daina ba, ba kuma za mu daina ba har ƙarshen rayuwar mu. In dai kafafuwan mu za su iya ɗaukan mu, za mu iya kai kanmu mu yi wannan mobilization ɗin. So babbar matsalolin ƙalubalen da muke samu na turjiya in daga matar gida ne. So duk yadda aka samu turjiya, aiki fa ya samu kuma. Ba an daina zuwa gurin kenan ba. Za a yi ta zagaye gurin, za a yi ta zuwa, har ma in ta zamo Mama to Maman ba ta zama ta ƙware akan al'amarin ba, tunda muna da groups, sai kuma muna tattaunawa mu ya mu ƙarshen wata, facility ba ta sani ba. Muna tattauna ina ne fi dama, sai a yi taron dangi a gurin. Sai mu haɗu ko mu 20 ɗin nan ko mu 10 wanda dai suka samu dama zuwa da suke expert. Sai mu je mu zauna da matan gurin, sai a wayar musu da kai, tunda akwai castle card na fotuna da muke na tattare da danger side, hatsari da yake ɗauke da mata mai juna biyun da bata zuwa asibiti. So waɗannan abubuwan mukan tsoratar da wannan hotunan, suna amincewa. In kuma ya zama turjiyan daga mai gida ne, so dama muna da abokan aikinmu WDC. So WDC mukan haɗu da su sosai, Mu je mu tattauna, mu ce ga problem ɗin mu a guri kaza. So kuma ba a shiga gidan mutum ba sallama, sai shi kuma ya je ya samu mai anguwar gurin, domin wakila a ci albarkacin mai anguwa ko a ci albarkacin shi WDC, sai ka ga aikin ya tafi. Da an je sai ka ji mutum ya ce, "A ku je ku abun ku, ku je ku duba ta ma je." Sai mu bi asibiti mu ga ta zo. Kuma muna fita sau 12 ne a wata. Duk sati muna fita sau uku. Ranar Talata mukan fita mu turo mata masu rigakafi ranar Laraba, saboda al'adan Bahaushe sai ka tambaya kafin ka fita. So in mun je ranar, mazajen mu bi 'yan kasuwa, wasu masu neman abinci sun fita. So shine muke musu booking mu su kwana da shirin da Allah a tambaya, a nemi izini a je din ranar Laraba. In Allah kai mu ran Laraba still da mu fita mu ga sun je. In ya tabbata sun je, ba mu da damuwa da gurin, sai kuma mu tafi a ranar Laraban mu turo masu ANC ranar Alhamis. Za su zo su ma ran Laraban nan community za mu koma mu je mu turo masu ANC. An su ma mun zo mun ga sun zo, to ranar Juma'a muna da hutawa. Ranar Asabat da Lahadi za mu shiga akan tsaftar muhalli, gyare-gyaren jiki da sauransu, abubuwan da za mu ta mace za ta yi ta zauna da mai gidanta lafiya, kamar su kula da yara haka, kula da shi kanshi mai gidan, magana mai kyau haka, kula da girki mai kyau haka, tsaftace guraren girkin da sauransu. So aikin Mama to Mama gaskiya ya faɗaɗa da yawa, da kuma binciko ƙananan cututtuka daga community zuwa facility, kamar ɓarkewar ciwon ido a anguwa kaza, can gunfa akwai tari, can ana fashe tuwa, mun ga yara huɗu ko uku. So in mun kawo wannan report ɗin, so asibiti kuma za ta rubuta a tura kafin a fara su fara zuwa asibiti. Wannan shine aikin Mama to Mama a taƙaice kenan.
To ke yanzu ku kuke gudanar da wannan aiki, kuma ga asusun UNICEF watakila suna ƙoƙarin cewa a ga an tallafa muku. Ta yaya ke a shawari, idan an ce ki ba ma UNICEF ɗin nan shawari ta yadda wannan aiki naku zai ɗore, me za ki ce?
To, komai dai an san baya tafiya sai da kuɗi. Kuma ita rayuwa da kake gani, musamman yadda muka tsinci kanmu a bana, sai dai ƙarfin ikon Allah. So in dai da za a taimaka, ina ganin aikin zai fi haka, duk da kasancewar mu duk wanda ka gama a nan, ko in ce ni a yankin mu yadda muke, kusan dukkan mu masu sana'o'in hannu ne. Duk mun iya sana'a. Ni tela ce, ina saƙa, na iya turare humra, ina kulakca, ina basilin, ina mansileta, na iya liquid soap, abubuwa da dama na sana'o'in hannu na iya gaskiya ina yi. Kuma ina sayar da abubuwan kayan abinci da sauransu. Sannan kayan miya a gidana komai akwai. Ko bana nan yara na nan na gudanar da sana'o'in hannu. Amma zan so a ce ana sa mun wani abu a account ɗina, domin ko ba komai ina ganin zai ƙara mun ƙwarin gwiwa na ji zan yi abin da gaske, duk da cewar yanzu ma ba ina yi da wasa ba, gaskiya da gasken nake yi.
To wataƙila za a iya cewa idan mutum yana kira a yi wani kyakkyawar ɗabi'a, za a iya cewa ko shi ɗin ya aikata wannan kyakkyawar ɗabi'ar, ma'ana kuna cewa a je asibiti. Aihuwar ki nawa? Shin ke yaya aihuwar ki ta kasance, a gida ko a asibiti? Ba mu labari kaɗan.
Gaskiya labarin da zan baka shine ni ban taɓa haihuwa a gida ba. Ina da yara, na yi aure 2000, bana shekara na 24 da aure. Ina da yara shida, uku maza uku mata, duk da cewar ma dai na dasa aya. Ba za a ƙara insha Allah, su kaɗai ma sun isa, Allah ya albarkace su. So gaskiya ban taɓa cikin da ban je awo ba. Kuma ban taɓa aihuwa a gida ba, domin doka ne mata mai gidana cewar shi ba a aihuwa mai a gida. Haka na je na samu uwar gidana tana yi, tana da yara 11 yanzu haka. Ba ɗan da aka taɓa.